Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Samarin Shaho. Kashi na 37 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wani irin tururin kuka da tashin hankali ne ya bayyana fuskar Sara. Tana so ta yi ihu amma ta kasa. Wai shin me ke faruwa ne, mafarki ne ko gaskiya? Wannan shine Yazid ɗin da yake son ta kamar ya mutu kuwa? Me yasa yau ya yi saurin yanke min hukunci a kan rayuwata ta baya bayan bai da masaniya a kai? Wannan wani irin soyayya ne? Wani irin alkawari ne ya yi mata? Umma na shiru riƙe da ‘yarta, kana kallon ta kasan ta shiga wata duniya kunci gaba ɗaya wajen ya ɗauka da bayanansu a nan kowa na mamaki. Ana ta cece kuce, musamman Alhaji Nafi'u da ya kasa gane kan labarin, amma tabbas maganar shi ma ya sha kan shi. Wannan wani irin abu ne zai iya jawo masa asarar daraja da girma idan duniya. Sai ya juyo ya ce mai Yazid, me amfanin yin hakan da ya yi? Shi san bai ga dalilin da zai sa a kawo maganan nan ba. Duk sun girma kuma sun mallaki hankalin kansu, bai dace a kawo personal issue ɗin wasu mutanen ba a wajen nan ba. Kamar bai san me yake ba ya ce, amma Dad, wannan ba personal issue ba ne, akan Sara Bukar ne wacce aka fi girmamawa a wannan organization ɗin. Tarbiyya da nagartar mutane ba yana da amfani. Mrs. Ruth da sauran officials suka ce eh, ya ne Yazid yana da gaskiya. Me yasa take ɓoye waɗannan munanan abubuwa nata? Wannan ai ta zama musu baƙar ashana a cikin wannan ƙungiya tasu. Bai kamata ta zama wannan shugaba ba. Hajiya Fili kam dama jira take, sai gashi ta ji abin da ba ta tsammani. Abin ya yi ma Sara zafi matuƙa, ta shiga halin baƙin ciki da ruɗani. Ba kowa yana magana ba a cikin hayyacin shi ba, ba su fahimci komai daga rayuwarta na baya ba. Mrs. Ruth da Mrs. Asma ba magana sai bambami suke. Ana dama na ce, dama na ce. Da abin ya ishe ta, ta daure ta ce mai Yazid, menene haka? Me yasa kake so bayyana mata yau ɗin? Shikenan ba zai saurare ta ya ji kan magana ba. Ya yanke mata hukunci kenan. Ya juya ya ce, Sara, ba zan saurare ki ba. Ni da ke, ki sa a ranki tun farko babu ni da ke, babu ni da ke kaɗai ce. Ni ba zan aure ki ba dama saboda ke ba ta gari ba ce. Wannan cin mutunci ne ga family na kuma da ma society ɗinmu gaba ɗaya. Ke abar kunya ce, abar ƙyama gaba ɗaya. Na ji nadamar tarayya ta da ke, duk da dama na ƙarya ne. Gaba ɗaya na zauna da ke ne idan na san wace ce ke. Ranar da na fara ganin ki ban tabbatar da na san ke wace ce ba. Ya faɗa cikin idanunta da suka daɗe da rinewa jikinta sai ɓari yake. Za ta yi magana Umma ta riƙo ta ta girgiza mata kai alamar a'a, ƙyale shi. Umma dama ta yi shiru ne don asalin abin da ke ran Yazid ɗin tun farko game da ‘yarta Sara. Sara sai ta fashe da kuka mai sauti mai kuma cin rai. Gaba ɗaya hankalin Alhaji Nafi'u ya tashi, amma an masa yawa sosai a kan lamarin. Shi san bai ga amfanin abin da ke faruwa ba. Idan an tona asirin mutum a cikin jama'a to me kenan? Hajiya Asma ce ta riƙo shi tana cewa ya kamata dai ka yanke hukuncin da ya dace a yanzu yanzun nan. Dama can sai da muka faɗa muka ce wannan yarinyar fuska biyu ne da ita, amma ba za mu ƙyale ta ba sai a gashi Allah ya sa asirin ta ya tonu tur da irin wannan zuri'a. Wannan abin ƙyama ne. Hajiya Bila nan ta amsa da soma faɗe-faɗen yadda ta tsani tarayyar nasu. A cewar ta ai ita kanta ta soma gane wace ce Sara. Ashe dama abin daga tushe yake. Haka wajen ya kwaɓe, kowa na faɗe-faɗe ana zunɗe. An sa su a tsakiya. Umma na sassaita ‘yarta a hankali, sauran da ba san komai ba duk sun sha mamaki.
Amma sai aka kasa samun wanda zai bi kadin mutuncinsu, 'yan jarida kuwa sai aikin su suke. Ana daɗa fito da maganar SSA Ɗanjuma da muƙarrabansa suna amsawa da shike ma Umma ba ta yi yunƙurin ƙaryata ko amincewa ba. Sai kowa ya sa a hankalinsa kan abin da yake ji a bakin Yazid da SSA Ɗanjuma. Abokansa sai yanzu suke gane game ɗin. So Yazid dama yana tare da Sara ne duk da wannan lokaci don kawai ya sa ta a cikin wannan mummunan hali wanda yake game da ita. Wannan wani irin abin tausayi ne. Wasu sun ƙara yaba masa, wasu kuma sun ji takaicin abin. An gode wa Allah ma babu wasu ƙananan ma'aikata, manyan ne, amma kuma fitowar 'yan jarida tamkar kowa ya ji ne. Cike da dauriya Umma ta zo gaban Alhaji Nafi'u don ko hawaye ba ta sauke ba ta ce, "Alhaji, a yi haƙuri, mu za mu tafi." Ta yi murmushi mai ciwo ta juya ta kama 'yarta suka fice ba tare da ta jira amsar shi ba. Hafsi ne ta bi bayansa a hankali tashe. Sara sai numfashi take saukewa kamar wadda za ta cire ranta tsaba kuka. Fitan suke da wuya 'yan jarida suka yi kansu. Tashin hankali ya sa Alhaji Nafi ya haura sama can ofis ɗin shi cikin tunani da nasari, sam bai ji daɗi ba, ko ma ba don Sara ba shi kam ya tsani abin da zai taɓa martaba da mutuncin wannan ma'aikata tashi. A nan daga bakin ƙofa Amina da Gani suke tambayar Umma ko da gaske ne maganar da ake faɗa, ana so a ji ta amsa e ko a'a ta kare kanta. Wasu sun kuma fi ba da hankali akan cewa da gaske Sara ta taɓa yin cikin shege. Wannan shi ne labarin da zai zama a idon duniya. Ta san cewa 'yarta President kamar ta wannan ma'aikata ta taɓa yin ciki ba aure. Zai zama wani abin babban mamaki da darasi ma jama'arta. Shin har mutane za su sake neman taimako da mafita wajen 'yar karuwa, kuma ita marar kamun kai, har cikin shege fa ta yi? Umma tana shiru tana jin komai, ita dai damuwarta 'yarta ce. Don a nan in ban da Hafsi ba wanda ke tare da su. Gashi an tsare su da baƙaƙen tambayoyi masu taɓa zuciya wa Saran. Kamar cewa da ake wani irin tarbiyya karuwa za ta ba 'yarta da za ta yi kirarin kare haƙƙin ɗan adam da shi. Wasu ma cewa suka yi da alama Sara ma ta yi karuwancin ne ta samu ciki, sabida Yazid bai faɗi ɗaya ɓangaren ba. Sai aka ce so duk layinsu ɗaya da uwarta. Kowane ɗan jarida da yadda yake fassara shirin Umma da shi. Gashi ko alamar damuwa da su ba ta yi ba, bare kuma ta yi musu hawaye. A duk hayaniyar da ke wajen idanunta da hankalinta yana kan ‘yarta tana sassaita ta. Hafsi ta yi kuka ta gaji don ita ke sa security su taimaka a ba su waje su fice. A 'yan jaridun nan ba za su haƙura ba, hakan ya sa Sara ta kasa kwanton ɗin numfashinta, a hannu a hannu suka shigar da ita mota kamar mai ciwon asma. Hafsi na kuka, Sara na kan tsanarta numfashi da alamar ba ta da lafiya. Abubuwa gaba ɗaya sun shaƙe mata numfashinta. Umma kuwa ta yi dauriya iya dauriya ba ta ko motsa ba. Tun kafin su isa gida Umma ta ce ma Hafsi ta taimake ta ta kira mata likitoci. Ba za ta so ta sake barin Sara ta fita daga gidan ba har sai ta samu lafiya, gudun kar 'yan jarida su sake takura mata. Hafsi ta juyo daga nan ta yi asibiti, Umma ce ta shigo gida da Sara a daddafe, ko kafin ta ajiye ta a kan gado idanunta sun juya, sai nishi take tana kuka amma sam baya fitowa. So take ta ba Umma haƙuri duk da dama ba a hankalinta take ba. Yanzu ne ta fahimci waye Yazid, yanzu ne take sanin wace ce ita. Gani take kamar ba kanta kawai ta cuta ba, ta cuci Umma, ta cuci Umma mara misaltuwa. Anan Umma take shafo kanta cikin rarrashi da tausayi, tare da hana ta furta komai har likita ya iso. Anan sai da aka ɗaura mata oxygen da ledar ruwa sannan aka mata allurar bacci.
Ni kam na ce ai ga irin ta nan, ai dama na faɗa miki ke ki ji ne Sara, to ni dai kam zan iya cewa ba ruwana. Sai ki yi soyayyar taki na gani ga Mahfud ya tafi oho miki. Bayan wasu lokuta aka watse a wajen taron, Hajiya Bili da Yazid gaba ɗaya suka haura sama domin jin ta bakin Alhaji Nafi wanda ya daɗe a nan yana jimamin rashin adalcin da aka yi ma Umma. Sai yake ganin haka bai dace ba akan kowa. Da ake ɓoye labarin cikakke ba a faɗa. Hajiya kam tuni ta goyi bayan ɗanta, dama soyayyarsa da Sara bai taɓa nuna musu ba. Bai taɓa nuna musu suna so ba, dukansu ba sanya suke ba sai ranar da suka same su a kan gado. Sai take ganin dama Sara ne take bin sa za ta lalata shi. Suna shigowa Yazid ɗin ya ce, "Dad, lafiya kuwa?" Alhaji Nafi ya juyo cikin damuwa ya ce, "Yazid, wato duk kai kai wannan abin ko? Baka damu da cewa yadda za su ji ba, ni ban ga amfanin haka ba. Ko mutuncin wannan organization ɗin zai samu matsala. Saboda Sara ɗaya daga cikin mu ce. Dole idan za a zage ta a haɗa da sunan wannan organization ɗin. Me aka yi kenan?" Cikin masifa Hajiya Bilu ta ce, "A kan me? Ni kam Sara ba za ta zama tamu ba. Don dole ma ta fuskanci hukunci. A gaskiya ba za mu lamunce ta a nan ba." Yazid ya ce, "Eh mom, idan ba a yi yanzu ba nan gaba ba mu san me za a ce a kanta ba. Ni dama duk gwada ta nake yi da nake biye mata." Alhaji ya ce, "Kai min shiru don Allah, kai min shiru malam. Ban fahimce ka ba Yazid. Ba wai zan bi bayan Sara ba ne, amma ku sani babu wanda zai kore ta a nan wannan ma'aikatar sabida ba ta aikata laifin komai ba." Hajiya Bili cikin fusata ta ce, "Ba zai yiwu ba, wannan ai hurumina ne." Alhaji Nafi'u ya ce, "Sannan kuma wannan shugaban maganar shugaba ce." Nan ya fice ya ba su waje. Taɓa baki ta yi, Yazid ɗin na gefenta yana zuga ta, duk ta ɗauka bai da laifin komai, ai ta san ɗanta yana da hanyoyi da yawa wajen fito da mara gaskiya. A nan ta sa shi ya kira mata Sajiya Asma da Mrs. Ruth da sauransu a kan su yi mitin su san domin su san hukunci da za a yanke, wanda Alhaji Nafi'u bai da wani zaɓi face ya amince. Gaba ɗaya suka yadda Sara ba ta cancanci ta zauna a nan ba kwata-kwata. Haka kuwa aka ɗauke ranar gaba ɗaya ana mitin a kanta. Ko da aka zo ma Alhaji Nafi'u da magana, shi ma aka sam ya turje ba wannan laifin, ba wani laifi da ta yi. Sabida haka ba zai sa hannu a kori Sara ba. Daga ƙarshe dai dolensu suka haƙura aka tsaya a kan za a karɓi girman nata na wucin gadi a ba Safina, sannan a ba ta a dakatar da ita na wani ɗan lokaci. Don haka suke sa rai sun yi masa wayo ne, don har abada ba za su ba da damar a sake dawowa da Sara bakin aikinta ba. Mrs. Ruth da Hajiya Asma ranar kamar su sa ruwa a ƙasa su sha. Ganin dama Safina ta faɗa musu cewar Yazid ɗin ne zai zo Paris ya dawo da ita sati mai zuwa. Sabon nishaɗi ranar ƙaramin fati suka yi a gidansu. Ana hirar abin ana dariya tare da ƙulla sabon shiri yadda za su farfaɗo su yi mulkin su yadda suke so. Hafsi da kyar ta koma gida don har yanzu Sara bata farka daga bacci ba. Ɓangaren Umma kuwa a daren raya shi ta yi tana salloli, tana roƙon Ubangijinta da sauyin al'amari, ta roƙe shi ya shiga rayuwar Sara, ya sauƙaƙa mata shi ko da ba ta raye. Washegari da safe labarin Sara da mahaifiyarta aka fara. Wani local channels ɗin ma a breaking news ya fito. Sara ta yi suna da farin jini sosai, don haka wannan labarin ya samu zagawa da sauri cikin al'umma. Wasu sun yarda, wasu kuma sam ba su ga abin dubawa a nan ba. A ganin su ta yi taimakon rayuka sosai, sai dai idan za a butulce mata.
Amma da shike akwai munafukanta kamar su Hajiya Asma, idan aka tambaye su sai su ƙara hambaɗa wuta a maganganun, su yi ta kawo ƙarya suna haɗawa don abin ya yi muni sosai. Haka suka biya kuɗi a ɓoye na musamman na Women Leaders na Youth Community, ko ina aka yi ta bi 'yan siyasa ana ta baza wannan abu, har wasu tarurruka aka dinga haɗawa ana Allah wadai da su. Labarin bai zo ma mutane a ƙwararren a kan lokaci ba ne, yawanci sai ana rufewa ana danganta shi da cewa yanzu ne ya faru. Tun Umma na gidan tana zaune a gefe da Sara aka aiko da wasiƙa daga ofishin Hajiya Bili akan ta je yanzu yanzu nan ana buƙatar ganinta. Umma cewa ta gefe tana kallon 'yarta da ta sauya lokaci guda ta yi fayau tsaba kunci da ke gudana a ranta. Shafo fuskarta ta yi cike da nutsuwa da kula, cikin ranta ta ce, "Abubuwan da muke tsoron fuskanta wata rana dole su zo, za su fito da kansu su tsorata mu. Ni mahaifiyarki ce, ba zan taɓa ƙyale ki ba Sara. Allah shi ma Allah zai baki lafiya 'yata. An zalunce mu a farko ya bi mana haƙƙinmu, yanzu ma ba zai fasa bi mana haƙƙinmu ba. Yau ko da ba na raye na san ke mai amfani ce Saratu. Na yarda ɗan adam da kuskure a gina zuciyar shi. Fata na idan kin tashi a nan gadonki ki gyara kuskurenki." Sai yanzu ta sauke hawaye ta riƙo hannunta cikin jimami ta ce, "Ya Allah, ka mantar da Saratu ciwon san da ta dasa a ranta mai rauni mai cutarwa, ka sa ta fuskanci gaskiyar rayuwarta tare da ɗaukan darasi cikin duk lamuranta da suka gabata. In har ka bata wannan dama, na san ko yau na mutu Saratu dole ta fahimci cewa duk inda daɗin rayuwa za ta kai ka ba daidai ba ne ka mance da kanka. Kana naka ne, mutum na nashi, Allah kaɗai shi ya fi sani me yake kuma ya fi ganin kowa da komai." Tana sauke hannun Sara sai wayar ta ya ƙara lokacin ƙarfe 11 na safe, ta ɗauka tare da sallama. Ana ake sanar da ita cewa wuta ya kama wani a ma'aikacinta a gidan gonanta. Ba tantama ta miƙe tsaye tana salati, gashi bata san waye ya kira ta ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.